Anas kenan. Ai maganar da ka faɗa tun farko ita ta zama min makami a rayuwata. Ta kuma zama min tabo a cikin zuciyata.
Abin da nake so ki gane, shi aure daman ya gaji haka da duk abubuwa makamantan hakan: baƙin ciki, fushi, kunci, hasala da duk wasu abubuwa, amma duk ki manta da waɗannan abubuwan kamar ba su faru ba. Yanzu abu da nake so da ke, idan Allah ya sa kin gama wuridin nan kamar da kika idar da nan na filfilu naki, ki tashi mu je boutique, ki zaɓi kayan da kike so. An yi sababbin kayan riga da skirt, Allah, da after dress, sai ki zaɓi wanda kike so, ko akwati nawa ne sai ki haɗa. Ba fa iya nan za mu tsaya ba, za mu wuce inda ake sai da motoci. Ki zaɓi dalleliya wadda kike so na siya miki kamar yadda na siya wa Aisha. To idan yamma ma ba ta yi ba, za mu iya ƙarasawa wurin shaƙatawa. Ki zauna ki shaƙata, ki sha iska mai kyau, sai mu dawo gida. Kuma da wani guri ma da ke so sai mu je. Duk lokacin ki ne, eh?
Ya ishe ni don Allah. Ai ba abin da ya fi daɗi a rayuwa ma a zaman aure kamar haƙuri.
To ai duka rayuwar haƙuri ce.
Ba na so to.
Haƙurin kuma?
Da motar da komai da komai da ka lissafa ba na son su, ba na buƙatar su. Ka je ka tashi ka koma wajen Aisha, ka daɗa ƙara mata wa'innan abubuwan da ka faɗa. Ai cewa kai ni ba matan kaza ba ne, ni ba kaza ba ce, ni ban waye ni.
Dan Allah kar ki faɗa wannan, duk ya wuce, suɓuta harshe ne, ya wuce da Allah. Yanzu abin da nake so, bari in bari idan kin gama wuridin sai in dawo kafin nan kin kintsa. Ko ba ka ba, saka ni a ciki.
Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah, ga wanda ya yi dace falala. Ban san haka ne ba, zama da kai da ban fara ba. Zama da miji mai bakin hali yau na shiga ban yi dace ba.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. In kin shiga damuwa ki ɗaura kaya naki ki je ki ƙara gaba.
Ban san haka ne ba, sam sam da ban fara ba. Sai dai in na tuna kaddara ba ta san makawa ba. Zama da miji in ka dace ni'ima ce babba. Ni ban dace ba, ashe gidan kwarkwasa na yi fadawa.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. Tunda in kin zauna a gidan ba za ki sake ba. Shawara zana ba ku da ƴan uwarki ki je ku yi duba. Ni ne ba na so in kun gane ku gyara ba faɗa ne ba.
Sawun da na taka na wahala shi kike takawa. Bayan kin ci amana ta gashi kina kokawa. Sharri ɗan aike ne kan mai shi ke komawa. Da abin da ka shuka wata rana shi ne za ka girbewa.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. In kin shiga damuwa ki ɗaura kaya naki ki je ki ƙara gaba.
Ban san haka ne ba, zama da kai da ban fara ba. Zama da miji mai bakin hali yau na shiga ban yi dace ba.
Zama na gidana gunki bai zamto tilas ba. In kin shiga damuwa ki ɗaura kaya na ki je ki ƙara gaba.
Anas, kai abin da kai ka kyauta kenan. Abin da kai ka kyauta kenan yanzu kai da babba da kai da hankalinka da komi, amma ka kama yaro ɗan ƙaramin yaro kamar sa'anka ka yi mishi irin wannan dukan.
Yaron wurinka ne?
Yaron wajena ne.
Yaron nan ya tashi saboda iblisanci irin nasa ya kamo mota ta ikarta mun tun daga bakin danja sai da dare gurin bonet.
To sai aka yi ne? Mota sai aka yi ne? Ni ba mota gare ni ba?
To ai hukunta shi ne saboda gani na abin da aka bai dace ba. Ko ba haka ba, Alhaji?
Gaskiya ne.
Yau yaron nan ko da wani mota wani na gani ni mai iya ɗaukan hukunci ne masa.
Eh, amma ba hukunci irin wannan duka ba. Saboda wannan yaron dai ko sa'an ka ne iya dukan da zaka yi masa kenan. Kuma a sa'an naka ma aka ce kayi wa mutum kamar wannan dukan da kawa wannan yaron. Ka duba ka kumbura masa fuska.
To yanzu Alhaji Faruku, laifi ne.
Haka ake yi? A laifi ne. Laifi ne.
Laifi ne.
Eh, in dai magana karta mota ne laifi ne. Ka duba mota ta ka gani, mota ta ga ta nan karce karce ne na yara ko ina, duk unguwar da na shiga saka ta mota, amma ban taɓa dukan ɗan kowa ba.
To ai ni tawa shekaran jiya nan fa na karɓo ta fa daga fenti fa. Daga ajiye motar nan fa yaron nan fa ya zo fa.
To zo ga ya mun mana Anas, ka zo ka gaya mun mana ni ka ga me ka gani in ba zan yi wani abu akan fenti mota naka ba. Me magana fenti? Yara mataki mataki ake tarbiyyantar da su. Idan hukunci zaka ba yaro, akwai wanda ma ni da kaina akwai wanda in dukan ne ma tsabga sa mu duka, amma ba yaro kamar wannan ba. Amma na san da yin nisa kai haka. Saboda kai baka san zafin haihuwa ba ne shi yasa. Eh, baka san zafin haihuwa ba ne. Ba da gare ka ba, baka taɓa haihuwa ba, baka san kwantashin yara ba, dan haka shi yasa kenan kai wa dan wani wannan abu. Saboda kenan kai baka san zafin haihuwa ba, baka san matsayin da ya kamata ka riƙe yara ko kai musu tarbiyya ko kuma ka bi su a sannu ka lallame su ba. Shi yasa kai wannan. Shi yasa kuma kai wannan. Amma tunda abin ya zama haka ne, idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane. Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gane, kai a nan zaka gane, kai a nan zaka gane.
Dama albishirin ko? Dama ina son gaya maka ne ka kusan ka ji kukan jinjiri ko jaririya ko jaririya ko jaririya.
Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gani, kai a nan zaka gani, kai a nan zaka gani.
Gaskiya Mustapha, wannan abu ne yanzu a ce Anas shi zai ma haka. Ina ta ma sadaukar da rayuwar soyayyar nan kai ta Aisha, shi yasa ya aure ta.
Haba, haba Sani, haba Sani. Yanzu kai a tunaninka, saboda Allah, a tunaninka ka taba tunanin a ce wai ni zan sadaukar da soyayya Aisha, kaga yanda nake tare da ita, ko ga wane ne, ko ya muke da shi, zan iya cewa wai na sadaukar wai wani ya je ya aure Aisha ba ni ba?
Ka san abin da za a yi?
Shine me?
Ka yi haƙuri, ka fawwala wa Ubangiji, ka ɗauki abin nan dama muƙaddari ne, haka Allah ya shirya ma. Sai ga Allah ya musanya ma da mafi alheri. Ni shawara ta
Haka ne Sani, na ji, na ɗau haƙuri, amma dai
Amma dai
bari kawai.
Mustapha.
Na'am?
Ya na ganka tsuguna ka?
Yawwa Anas.
Ya baka shiga ciki ba kuma?
Wani ba cikin gida na zo in shiga ba. Ya zan shiga maka cikin gida? Yanzu saboda Allah Anas, abin da kai min ka kyauta min? Ka kyauta tsakani da Allah? Ka duba girman Allah, ka duba girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas, abin da ka min ka kyauta? Eh? Mata ce fa da ni, mata ta ce zan aura. Yarinya ta ce, budurwa ta ce. Ina mutuwar santa kuma ka sani, kai sai dai ka gaya wani. Kuma abokina ne kai fa. Kai fa abokina ne, saboda Allah dan na yi balaguro sai in zo tare ka aure wannan mata. Yanzu ka yi min daidai kenan saboda Allah?
Amma ni ban ɗauka za ka yi min kalamai irin waɗannan ba. Na ɗauka za ka yi kalamai ne na ka zo ka taya ni murna ka ce Allah sanya alheri. A matsayina na yadda muke da kai amini, bai kamata wasu zantuttuka ko kuma a je a zugo ka zo ka ce za ka ci min mutunci ba. Ka san dai wani baya auren matar wani.
Eh?
Kwarai da gaske, kuma matan mutum kabarinsa. Ni ina ganin abin da na yi wata jarumtaka ma na yi, ko ba ka wani kare maka mutunci ne, wani ƙara maka daraja ne. Amma fi sabilillahi irin kalaman da zaka saka min da su kenan.
Ha? Anas, ya kake gaya min magana irin wannan? Yanzu na zo in gaya maka abin da yake damuna ma, ashe wai na zo ne ma kaman Hausa? Wai ni za ka ce ma wai matan mutum kabarinsa saboda Allah? Yanzu ni to ko ni ban san maka haka ba wallahi. Ni ba zan taɓa yi maka haka ba. Saboda Allah kai ka sani ni ba zan iya maka haka ba.
Allah ka ɗan sassauta murya, kaga abin nan saboda mutanen cikin gida.
Wulaƙancin ma kenan Anas. To bari in gaya maka. To billahi allazi la ilaha illa huwa na gaya maka. Na san ba a banza kai wannan abun ba, asiri ne. Allah wallahi asiri ka mun.
Kana nufin asiri nake, tsafi nake yi?
Wallahi eh mana, in ba haka ba ya za haka ta faru? To wallahi abubuwan da ka binne wallahi za su fashe. Muna nan da kai, wallahi za su fashe a cikin gidanka, kuma in suka fashe kai kanka abun wallahi sai ya dame ka, sai ka rasa sukuni a cikin gidanka.
Amma ban ɗauka za ka furta wannan kalami ba.
Yanzu ni na zo in gaya maka gaskiya dan ka tausaya min, yanzu shikenan ma kana nuna min ma kamar ma ni ban san abin da nake ba. Wai wani matan mutum kabarinsa. Matan mutum ma kabarinsa ko? To, ke shikenan. Yanzu shikenan haka rayuwa za ta zama. Kai kana da mata biyu, ni ban da ko ɗaya. Matan mutum kabarinsa, wani baya auren matan wani, gashi ka aure matata. Ye, muna nan da kai, kuma abin da ka binna wallahi zai fashe. Kai da kanka abin zai zo ya gallabe ka. Tunda abin zari ne, ni yanzu ga ban da mata ko ɗaya, kai kuma matan ka biyu. Shikenan.
Ya lafiya ƙalau. Ta haihu ne?
An samu ƙaruwa.
Alhamdulillah, ta sauka?
Ya, ta sauka, an samu ɗa namiji.
Alhamdulillah. Allah na gode maka, lafiyar ta ƙalau.
A lafiyar ta, alhamdulillah, alhamdulillah.
An gode wa Allah. An gode wa Allah. Alo, Anas. Ta sauka lafiya. Lafiya ta ƙalau, ka zo yanzu ka same ni.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Idan haihuwa zafi ce ko daɗi ne, kai a nan zaka gani, kai a nan zaka gani, kai a nan zaka gani.
Zan iya shiga?
Eh, a za ki shiga, tana nan ɗakin hutawa
wannan. To, na gode. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Anas, gajiya?
ina Ya gida?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Bari in sa a kama To.
kujera. Ba sai na zauna ba. Zuwa ne na gaya maka cewa matata ta haihu, ni ma na samu ɗa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Me namiji aka samu?
Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne, namiji ne kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma na masa kashedi, na gaya masa cewa an ci min mutunci, an ci min fuska a kansa. Saboda haka shi ma ije i rama min abin da aka yi min. Mota i samu i karci, ko ta uban waye i karta.
Wai wa kai wa kashedi?
Shi yaron nawa.
Dan jinjirin?
Eh.
Shi yasa Anas nake gaya maka baka da hankali. Wallahi baka da hankali, wannan rashin hankali ne.
Ka taɓa ganin mahaukaci ya haihu?
Eh, mahaukata da yawa suna haihuwa a gefen titi. Kai ne baka sani ba. Wato yaro ɗan ƙaramin yaro ɗan jinjirin da aka haife shi kurin kwanaki ne kurin yayi a duniya. Ko watanni bai gama yi ba, har ka je kana raɗa masa cewa wai an kartar masa mota, an yi menene. Haba Anas. Ina hankalin naka yake? Yaran da ya kamata a ce huɗuba za ka yi mishi. Ka yi masa huɗuba, ka raɗa masa sunan da za ka raɗa mishi kafin a ce sati ya kewayo, amma wai kana gaya masa cewa, to in dai wannan yaron da aka haifa ne da ke gaya maka haifa maka shi, wanda ya wannan 'yan kwanakin a duniya, wallahi tallahi ya samu kusa in dai zai iya takawa, ya zo ga motar nan kagan can, ya je ya karta, ya karta, ya kewaya, ya je da zai a matsayin sa na. Amma akwai shekarun da in ya kai, ya yadda ya zo ya min wannan, wallahi tuɓe zan ni da kaina, ni ko kawai da shi in matsayin sa nasa ya kai. Amma ka zo kana wani kai dan jinjirin yaro, ka zo kana ga masa cewa wai ya je ya karta maka mota, me kenan? Shi sa sai da kai ba hankali gare ka ba, ba ka da hankali.
To ni dai sai an rama mun, wallahi da an rama mun. Ba ta ne a ci mun mutunci ba, cin mutunci ne an mun, kuma Allah ya bani, kuma dole ni ma a rama mun. Kuma ya ɗauki fansa insha Allah. Wallahi ko pampers ne wallahi sai an shafa.
To shi a zo ai. Ashe kana haihuwa. Ashe kana haihuwa. To alhamdulillah.
Da me kake ɗauka na?
A'a, ni ban ce komai ba. Ai kai da kake cewa wai tunda an ce, an ce. To shikenan, tunda Allah ya baka shikenan, Allah shi ya mana shi. Allah ya sa mai bin addini ne. Amma ka sani, ya zo ya karta mota, in zai karce ta gaba ɗaya na yadda wallahi. Wannan mutumin wannan jin bai da hankali. Shi yasa zaka zagayo ka zo min har ciki.
Anas, na zo ne kamar yadda na gaya maka a baya. Na zuba iri, ƙwaya nake jira. To yau ne ranar girbewa, kuma in cashe duk a rana ɗaya.
Mustapha, wani rashin hankali ne dan ya hankali zaka shigo min gida ba sallama?
Na zo ne in karɓi ɗana da Aisha ta haifa mini a nan.
Ɗanka?
Ƙwarai ma kuwa.
Ɗanka?
Ɗana da Aisha ta haifa mana a cikin wannan gidan naka.
Me nake ji? Mustapha, wane irin ɗa?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Wane irin ɗanka?
Ɗan da Aisha ta haifa.
Ɗanka, Mustapha?
Da gaske nake, Hajiya.
Abin ya ɗaure min kai.
Aisha, where is my son?
Mustapha, don Allah da Annabi ka yi haƙuri. Don Allah kar ka tona wannan zancen don Allah. Na san an zalunce ka, amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
An zalunci Mustapha?
Aisha, barka da zuwa.
Sannu Asma'u.
Aisha, me yake faruwa? Mustapha.
Ni ne na zo in karɓi ɗana da Aisha ta haifa a nan gida.
Ɗanka?
Ƙwarai ma kuwa.
Aisha, ki dubi girman Allah. Za ki mutu, za ki tarar da Ubangiji. Dukkan mu za mu je. Ki gaya min yaya aka yi.
Dama na shigo cikin gidan nan ne da ciki wata ɗaya.
Zuciya tare take da fushi da kuma damuwa. Da a ce mutumin da kake tare da shi yana kallon zuciyarka, da lalle kin tausaya mu. Bugun ɗaiɗai kurum take don jin zafin raɗaɗin zan rabu da ke, kuma ba dan ina so ba.
Kash Aisha, da a ce zan iya sauko da girgije daga sararin samaniya haɗa sunana da naki. Ba don komai ba sai da in nuna mutane darajar san da nake miki. Aisha, kin sace zuciyata.
Mustapha, ina son ka saboda wani dalili. Ina ƙaunar ka saboda wani sirri. Muradin ka nake saboda wata dama da nake so in samu. Duk da na san kai ɓarawo ne. An sha kama ka da laifuffuka da dama na sace zuciyar 'yan mata cikinsu har da ni. Ka yi rawa, ka yi girgiza, tamkar sabuwar iska da ya bayyana damuna ta daga.
Zan rabu da ke ne kawai domin wani course da nake so in je in karasa. Aisha, idan na fiye jin kalamanki, tabbas rayuwata za ta barazana, ba kuma zan samu nutsuwata ba sai zuciyata ta miki. Zan tafi. Haba Aisha, sai ka ce ba wayayya ba saboda Allah. Kamar ke a ce baki san yadda za ki ringa kula da kanki ba da jikinki, a ce yanzu har juna biyu ya shige ki amma baki sani ba. Wannan abu da ya fito za mu ji kunya wallahi, kuma ni na fi jinki ba.
Haba Mustapha, ya kake magana haka ne? Ka ce wai ina yin abu sai ka ce ba wayayya ba? Kai ka fi ni sanin fa yadda aka yi. Wannan abu ni ma ban san yadda aka yi ba, gaskiya ba laifi na bane.
To yanzu dai kin ga dai wannan abu ya riga ya faru. Kuma gaskiya zubar da ciki ba zai yi ba, kashe mutum ba kyau. To abin da nake so da ke yanzu haƙuri za mu yi, kin ga yanzu ba zama na zo yi ba, kwana 2 da ma zan yi, hutuna ya ƙare. To amma na koma wata 2 kawai zan yi. Kin gane? To lalle wata ina yin wata ɗaya insha Allah zan dawo. Sai a san yadda za a yi sai a ɗaura aure, ko ba haka ba? Ko? Kin ga kafin a ce ya bayyana mun ɗaura aure kawai sai dai mu ta istighfar kuma Allah ya fi mana. Amma wani batun azubar gaskiya bai taso ba saboda gaskiya laifin zai yawa. Abin da za a yi ke.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha, a ina ɗana yake? Ina ɗaki?
Aje.
To ɗauko mu. Je ki ki ɗauko mini ɗana na ci.
Idan kin shiga ɗauko masa ɗan, ki wuce tare da ke da shi, ki je na sake ki saki uku.
Ba Anas, me yasa kake irin wannan abu? Wannan ya yi daidai a matsayina na mahaifiyarsa. Shi ne kawai abin da za a yi.
Hajiya, amma
Shi ne daidai a matsayina na mahaifiyarsa. Me ya rage? Me ya rage? Ba abin da ya rage. Anas, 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 Mustapha, Anas. La ilaha illallah.
Hajiya, likita, Hajiya.
Kira likita a waya, maza kira shi. Me faru ne?
Hajiya, a gaskiya yana ɗauke da wannan ciwon wanda ake cema paralysis. Wato ma'ana wanda yake kashe ɓangaren jikin ɗan adam.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, wannan ba wata matsala bane sosai. Insha Allah da akwai magunguna wanda zan kawo a Dinga bashi, zan ba da iya lokacin da za a dinga bashi. In dai Allah ya yarda aka ba da magungunan nan akan lokaci, to zai iya samun sauƙi. Sa'an nan kuma da akwai wani gashi da ake yi, za a dinga kai shi duk bayan sati uku uku haka ana yi mai gashi. Don Allah ya yarda ana mai wannan gashin, yana shan magungunan, insha Allah zai samu sauƙi.
Haba likita. Likita, ai ko wannan babban matsala ce. Shi yasa na ga ka ɗaga hannunsa, hannun ya dawo da kanshi. Wannan ya kamata a biyo ka da shi asibitin gaba ɗaya.
A'a, kawo shi asibiti ba, shi a nan gida. Ni Allah ya da zan ɗauki nauyin duba shi, ɗauki nauyin kula da shi. In Allah ya so yarda zan dinga zuwa, in lokacin da za a kai shi ma gashi ne, zo in ɗauke shi mu je a mai gashin, sai a dawo da shi. Ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna
Ni bari in je asibiti, zan dawo an jima da yamma.
Inna lillahi wa inna
Zan zo da yamma insha Allah.
Ya sama ya haƙuri. Ya haƙuri.
Talatu, wai ina zaki ne haka?
Za ni ne in taho da ɗiyata domin ba zan bar ta ta yi jinyar mutumin da baya ƙaunanta ba.
Amma ai zaman aure take, zaman aure kuma ibada ne.
Kaga ciwon ya mace na ya mace ne, ni kaɗai na san raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyana. Ni za ni in taho da ita.
Ba shi kaɗan kaɗan ɗaki ba shi.
Ke, ke, ke! Dakata. Hajiya Ramatu, na zo in tafi da ɗiyata domin wacce yake wahalta mu wa daban, ni kuma ɗiyata na wahala da shi.
Haba Hajiya Talatu. Me zai sa tana jinyar mijinta ki ce wai ta tashi ku tafi? Ibada ce fa. Da bakin ki zaki ce ta tashi ta bar mijinta ta bi ki?
Ke Asama'u, tashi mu tafi gida. Ki tashi mu tafi gida.
Gaskiya Umma, ki haƙuri ki gafarce ni, ni ba inda zan je. Ba zan iya tafiya na bar mijina a cikin wannan halin ba. Umma, kin ga fa halin da yake ciki. In na tafi wa zai masa? Kuma ko ba komai ai bautar aure nake yi.
Haka ne.
Kuma bautar kike ma.
Haka ne.
Za ki samu.
Haka ne matan aure. Haka ne. To bari in gaya miki. Duk abin da ya biyo baya, kada ki sake in ga kafarki a ƙofar ɗakina. In ku na ga kafarki a ƙofar ɗakina, to ki kuka da kanki.
Ba ma abin da zai biyo baya. Allah ya huci zuciyarki. Ki kwantar da hankalinki, Allah sa ta gane. Allah ya huci zuciyarta.
Kai dai Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Baka lafiya kuma ki ci gaba da bautar ki, yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Da sa ta gane. Me? Me ne? Eh? Me a idon naka?
Wai a bushe mai.
Ka share?
Don Allah ka dinga buɗe bakinka. Sannu. Kai dai wallahi ka ji daɗin halinka. Ƙarama? Ta yi dama. Don ma a samu kana ci. Sannu.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara. Dan Allah ka ƙara ko cokali ɗaya. Abinci ma wasu an mai yanga. Fi sabilillahi sai an haɗa mutum da Allah. Sannu.
Assalamu alaikum. Sannan ka Asama'u.
Na hajiya.
Sannu Anas, ya jikin? Sannu. Na yi sawaye. Sannu Asama'u.
Sannu hajiya.
Allah ya miki albarka. Allah saka da alheri. Sannu da ƙoƙari. Sannu da ƙoƙari, kin ji? Bari shiga muku da abinci.
A hajiya, ki bari in shiga da shi.
Ba komai. Ruwan barin fashi saboda shan magani.
Ka maka magani yanzu? Ana irin lokacin shan magani ya yi. Amma dai ba zai wuce 5 minutes ba. Ka yadda? A'a, gaskiya. A wani ina mai da kai ɗaki kawai nan da 5 minutes sai ka sha abinci ya faɗa ma ko? Ina jin.
Na gane babu abar so wadda ta kasance ba zan so ta ki nisance ni, ki nisa da ni ba. Zuciyata ko da bayan raina ba zan taɓa mantawa da abin da kika min ba.
Me yasa kake irin wannan magana? In ban maka ba wa zai maka? Kana da wanda zai maka ne da ya wuce ni? Ko kana da wacce za ta maka? Ya zama dole na maka. Ni ce na zama dolen ka.
Wasu lokutan idan na ɗaga idona na kalle ki sai in dinga jin kunya. Na tuna abin da ya faru a baya.
Ka daina tunawa. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma ya riga ya wuce. Me yasa kake tuna abin da zai dame ka? Bari ba na so. Ka ji? Na yafe maka.
Kin yafe min?
Yafe maka.
Sai Allah.
Na yafe maka. Ka yi shiru ka ji.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.